Da yammacin ranar Juma'ar da ta gabata ne 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky na da'irar Kano da kewaye suka gabatar da ƙwarya-ƙwaryar muzahara don nuna rashin yardarsu akan irin zalunci da kisan da al'ummar musulmin raunanan ƙasar Yemen ke fuskanta a hannun kafircin duniya ƙarƙashin ƙasashen Amerika, Isra'ila da Ingila haɗe da ƙasar Saudiyya. Muzaharar, wadda aka ɗauko ta daga masallacin Fagge bayan gama jawabin firi huɗuba, inda aka hau titin zuwa shataletalen gidan jaridar Triumph, aka nufi titin zuwa ƙofar Mazugal, sannan aka yanke muzaharar a maƙabartar da aka binne shahidan harka aka yi ziyara. Da yake jawabi a wajen bayan addu'o'in ziyara, Malam Imamu Kurna, wanda ya wakilci wakilin 'yan uwa na Kano, ya yi kira da kakkausar murya kan dakatar da irin wannan zalunci da ake yi a kan al'ummar musulmin ƙasar Yemen. Sannan ya ce wannan duk yana faruwa ne da sa hannun kafircin duniya, inda ya yi tir da irin wannan ta'addanci da ake aiwatarwa. Hakanan daga ƙarshen jawabin nasa, malamin ya yi kira ga mahukuntan ƙasar nan da su gaggauta sakin fasfo ɗin jagoran harka Islamiyya Sayyid Ibrahim Zakzaky don fita neman magani. Daga ƙarshe aka yi addu'a aka tashi. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano a Najeriya.